Masu sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da wannan lokaci a cikin littafin namu na Gwajin Takalmi. Wato littafi ne mai nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya ne inda Mamsi ta biyo su Hajiya Kande a mota, ta watsa masu kuɗi. Ta ce gashi nan su je su cire cikin, amma Hajiya Kande mai ta ce wannan matan tana musu gani-gani, sannan kuma ta gane Bayahudiya ce, ba ta da hankali. Idan ta san wata, ba ta san wata ba. Ta ce mata, ki rage kuɗinki, ni na ina so, sannan kuma na san abin da zan yi masa. A nan muka tsaya, yanzu kuma ci gaba za mu yi. Ansar sun aika da duk abin da suke ake buƙata na aure. Tunda mahaifiyarsa ta ji abin da aka zo da shi, ta yi masa nasiha, amma kallonta yake yana tunanin waye ya zo ya yi masa wannan katsalandan, wai waye ya yi wannan katsalandan ɗin. Ganin an kawo komai na biki don hankalin Nabila ya kwanta, amma duk da haka ta kame kanta. Shi kuma ya ce sai dai ta buɗe masa washa kawai su ci gaba da harka, kawai su ci gaba da shagalinsu don aurenta zai yi. Ita kuwa ta ce sam, ta yi sau ɗaya kuma babu ƙari. Inda ya yarda lallai sai da an yi aurensu kafin ya ƙara, don ita ba jahila ba ce, nan ta yi istibra'i idan ba yana son ya sake ɓata mata ranta ba ne. Wannan dalilin yasa ya janye mata sam, ya daina zuwa, sai dai su yi waya a wani lokacin. Wani lokacin ma wayar ba zai ɗauka ba. Saboda haka sai ta sha jinin jikinta. Anisa ta fi kowa shiga damuwa lokacin da Nabila ta bugo mata waya. Tana cewa, anya Anisa, mafarkinki kuwa ba zai koma ƙarya ba? Ina ji a kan son da ɗan uwanki yake min? Na kula ya samu wacce tafi ni. Ko da dama ba suna yake ba, sha'awa ta yake min. Anisa ta ce, kada ki damu momi. Tana matuƙar ƙaunarki, tana matuƙar alfahari da ke a matsayin sirika, kuma babu hanyar da zai kuɓuce wa aurenki. Dan shi ya ganki kuma ya ce yana so, kuma ya sa iyayenmu suka zo suka nemi aurenki. Sannan kina nufin ya mayar da su ƙananan mutane? Kada ki damu, haka dai ta riƙa rarrashin zuciyarta. Amma tsoron abin da yake neman ya faru da ita ya shiga zuciyarta. Ana ta shirye-shiryen biki, amma ita jikinta ya yi sanyi. Komai an kawo, amma angon nata ba shi a kusa. Shi da abokansa ne suka iso Kano, amma ko da ya iso bai sanar da ita ba. Sai da Anisa ta zo, ita da ta zo don su gabatar da wasu shirye-shiryensu. Ta ce bai zo ba da gaske? Ko da wasa, ta ce bai sanar da ni ba ya zo Kano. A ranar wuni ta yi da ciwon kai saboda tsananin damuwa. Anisa ta je gidansa, shi kaɗai ta samu yana kwance. Ya ce, Anisa, manya 'ya'yan matan amarya. Ta ce, yauwa Ansar, me kake shirin yi ne? Ta ce, wallahi Ansar, za ka kunyata mu har iyayenmu. Idan ka yi haka na uku kenan. Shin ka manta haka kai wa Fatima diyar ƙawar momi? Ka ce wai mahaukaciya ce, aljanu take da shi, ba za ka aure ta ba? In ka yi haka ba ka yi mana adalci ba. Ka tuna irin wahalar da ka sha kafin Nabila ta amince da kai. Haba yaya Ansar. To an ce miki ba zan aure ta ba ne? Kawai ƙidahuma ce, ta ƙi ta waye, sannan ta ƙi ta zama daidai da ra'ayina. Wannan dalilin yasa na ƙi yin shauƙi a kan aurenta, don ba na son mu samu matsala a zamar aurenmu. Ta ce, haba yaya Ansar, sai da bikinku ya zo kusa, ka tuna sau uku za a yi wa biki, ita za ka yi wa haka? Kana son ka sa ta a wani hali ko? Ka ji tsoron Allah. Da ka san ba za ka aure ta ba, da baka bari har iyaye sun shiga ba. Wai ke, an ce maki na ce ba zan aure ta ba ne? Cikin tsananin fushi ta ce, kada ka wargaza mana amintanmu tsakanina da ita. Matsala na da ita ba zai shafe ki ba. Ta miƙe za ta fita, ya ce mata, ki ce mata ina Kano. Ta ce na faɗa mata. Ya ce to me ya hana ta biyo ki? Ku zo gare ni, idan har son da take alfahari tana yi min gaskiya ne. Ta ce to kai baka je ba sai ita? Wallahi in ka ci amanarta sai Allah ya saka mata. Ta juya ta hau motarta ta wuce. Naja'atu da Amal suna ta warkajaminsu. ‘Yan uwa na nesa sun samu halartar bikin.
Ita burinta dai ya aure ta ko kwana ɗaya ne ta yi. Ai dai ta taɓa auren, wadda duk ta jewa a haka ai ita bazawara ce. Saura kwana 3 biki, labarin haɗarin Ansar ya iske wa Nabila a Lagos. Wato Ansar ya yi haɗarin mota a Lagos. Saura kwana 3 Nabila ta samu labari. Hankalinta ya matuƙar tashi, iyayenta da 'yan uwansa sun shiga wani irin damuwa. Kwana ɗaya ya yi a Lagos suka wuce Germany da shi saboda karayan da ya yi a cinyarsa. Wannan akasin ya jawo aka yi bikin Nabila da Amal. Sannan aka fasa na Nabila. Har aka gama bikinsu, Nabila tana ganin Ansar baya son ta. Duk da mahaifinta har shi sun tafi Germany domin su duba shi, amma tunanin take yi gaskiya Ansar ba son ta yake yi ba. Ita kuwa Nabila ta fada tarkon so, domin tana jin ƙaunarsa yana shiganta. Tana jin kowane lokaci za ta iya sakin jikinta muddin da zai aure ta. Don ta mallake shi, don tana jin idan ya kubuce mata kuma ba za ta ƙara samun shi ba. Ansar ya yi wata 3 a Germany a asibiti sannan suka dawo. Bayan da suka dawo ne, Anisa ta yi mata waya ta sanar da ita. Mota biyu suka yi don zuwa duba shi. Ya daɗa yin ja, ya yi ƙiba kamar ba majinyaci ba. Yana dogara ƙafarsa ɗaya da sanda yana takawa. Kaɗan-kaɗan hajiyarsa sai yau ta taɓa ganin Nabila. Kuma ta aminta da ita, don a natse take. Hajiya ke cewa idan ya warke sumul sai a tada zancen aure. Har ɗakinsa Anisa ta raka ta, a zaune yake. Cikin wata kujera ya kalle ta. Ta kau da kai, dariya ya rinƙa yi. Shi kansa ya san ba kowace mace za ta iya haɗa ido da shi ba. Anisa ta ce ya kalle ta tas. Sannan bayan ya ƙwara mata ido ya ce, amaryata, da tuni kin daɗe a ɗakina. Na ji haushin ɗaga bikin nan da aka yi. Na so da an ɗaura da kin ga da tuni kina nan kina jinyar mijinki. Ko ba haka ba ne? Ta yi murmushi ya ce, zo nan kin ji? Ta girgiza kai, nan ma ya samu rashin sa'a. Ta duka da kai, bayan ta ɗago kanta ne suka yi ido huɗu da shi ya ce, zo nan mana. Haka dai ta ƙarasa gare shi, bayan ta ƙarasa gare shi ya rinƙa kisan ɗinta. Ƙamshin jikinsa da kuma ƙamshin bakinsa kawai abin duba ne. Sun jima sun shige cikin wata duniya tun tana zuzzulewa har ta sallama masa jikinta. Yau ma jinta ya sake yi ɓam, wannan shi ne ya ƙara nuna masa shi ɗin ne. Wannan ya sa ya ƙara riƙe ta a ƙirjinsa yayin da take hawaye ya share mata ya ce, kin ga ki daina kuka, kina komawa zan aiko. A shirya a yi bikinmu don nema ba zan iya jurewa da rashin ki ba. Tunda ta koma shiru shiru ba a turo ba. Gashi kuma ɗan hajiyarta Hashim da ya dawo daga ƙasar Canada ya ce ita ce burinsa haƙiƙa. Da bata sallama wa Ansar kanta ba, da babu abin da zai hana ta ta amshi soyayyar Hashim. Domin kuwa yana da kamala da natsuwa. Ita babban abin da yake damunta rashin babban abin tunƙahonta. Wannan dalilin ya tashi hankalinta. Har hajiyanta ta zaunar da ita cikin ɗaki. Tana ninkin kaya yayin da hajiya ke kallanta. Ita ko Nabila hankalinta baya kanta. Tana ta faman aikinta. Har ta kammala. Hajiya ta ce, Nabila, ina son magana da ke. Ta kalle ta sai ta zauna ƙasa yayin da hajiya take gefen gado. Tana nazarin ranar da ta yi da kuma yanayin damuwar da ke ƙunshe a fuskarsu. Ta jima tana kallonta, ita ko ta sunkuyar da kai. Zuciyarta na bugawa cikin wata murya. Hajiya ta ce mata, ta ce, Nabila, kiran ya sa wasu ƙwalla masu zafi na ƙoƙarin fitowa daga idanuwarta, amma cikin hikima ta goge. Hajiya ta ce, Nabila, ‘yata ce ke, tun kina bakin mama na san halinki kuma zan iya faɗa. Tun ranar da halinki ya sauya, tun ranar da kika shiga damuwa, ina so ki sani, ba a bari a kwashe daidai. Ina so yau mu yi magana ni da ke akan Ansar. Shin damuwarki a kansa wace iri ce? Ma'ana, damuwar me kike a kansa? Shi aure lokaci ne kuma ana ɗaura aure sannan kuma a fasa. Sai me?
Bare ke da ake shirye-shirye? Ina so ki manta da shi, ki auri Hashim, domin abin da yake so kin bashi. Idanun Nabila suka zaro. Hajiya ta ci gaba da cewa, a lokacin da ‘'yarka ta sake, to lallai za ka gano ta. Ba sun uwa ‘ya za ta lalace ba. Duk yadda ‘ya ta yi da ƙwarewanta, da ta je ta yi lalata sai uwarta ta gano. Hawaye kawai ya ɓalle a idanun Nabila. Ta kalli Hajiya cikin sarƙewar murya ta ce, Hajiya, kina zargina ne? Ta ce, ba wai ina zargin ki ba ne, ina yi miki magana ne akan abin da kika yi. Ta ce, to Hajiya, kin san gaibu kenan. Ta girgiza kai ta ce, kin yarda da ni? Hajiya, in zargina kike ki daina. Zan auri Hashim kuma zan rabu da Ansar. Amma kada ki zarge ni, sai dai ina son in faɗa miki. Ina son Ansar sosai, amma ba zan lalata rayuwata ba a kansa. Ta miƙe tana sharar hawaye. Masu sauraro, ku biyo mu ku je da za ta kasance. Auren Ansar ya yiwu da Nabila koko Nabila ta fasa ɗin kamar yadda ta faɗa za ta aure Hashim? Ku biyo mu a kashi na gaba ku je da za ta kasance. Masu.